Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi gan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji APC Kano ta nesanta kanta daga kungiyoyi da ke neman sauke kwamishinan 'yan sanda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar APC na jihar Kano ta nesanta kanta daga rahotanni da ke cewa wasu ƙungiyoyin APC sun goyi bayan kira da ake yi na sauke kwamishinan 'yan sandan jihar. Akwai wasu da suka bayyana kansu a matsayin 'yan jam'iyyar APC na Kano suna goyon bayan buƙatar gwamnan Kano na sauya masa kwamishina 'yan sandan jihar. Sai dai wata sanarwa da sakataren yada labarai na jam'iyyar Ahmed Aruwan ya fitar ya bayyana cewa wannan batun karya ce da gwamna da gwamnatin jam'iyyar NNPP ke yadawa domin bata sunan jam'iyyar APC a idon al'umma. Ya ce kwamishinan yada labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waya, ne ya kulla wannan labari domin juya hankalin mutane daga matsalolin gwamnatin jam'iyyar NNPP da ke ciki. APC ta bayyana cewa tana da cikakken girmamawa ga hukumomin tsaro, musamman rundunar 'yan sanda, kuma ba za ta shiga cikin wata fitina ko yada jita-jita da za su iya kawo tashin hankali ba. Ita kuma gargaɗi duk wata ƙungiya ko mutum da ke amfani da sunan jam'iyyar ba tare da izini ba su daina nan take.
Yau ita uwar jam'iyyar APC ta zauna ƙarƙashin jagorancin shugabanta Abdullahi Abbas, kuma mun yi duba da waɗansu kalmomi da waɗansu da suke kiran kansu 'yan jam'iyyar APC suka fitar cewa suna goyon bayan wai a tashi ko a kori kwamishinan 'yan sanda daga nan jihar Kano. To, na farko, jam'iyyar APC tana so ta tabbatar wa dukkanin magoya bayanta da cewa waɗanda suka yi wannan kalmomi da sunan ƙungiyoyi ba 'ya'yan jam'iyyar APC ba ne. Jam'iyyar APC ba ta san su ba, ba ta taɓa zama da su ba, ba a taɓa yin magana da su akan abin da ya shafi irin wannan ba. Na biyu, jam'iyya ta ɗauke su a matsayin sojojin gona ne kawai na jam'iyyar APC wanda waɗansu suke amfani da su, musamman a cikin wannan gwamnati ta jam'iyyar NNPP, wanda zargi mafi yawa muna kallon ita gwamnatin tana amfani da waɗannan mutane wanda suke claiming cewa su 'yan jam'iyyar APC ne, kuma su aikata ta'asa ko su faɗi wasu kalmomi wadda ita jam'iyyar APC ba ta da ruwa da tsaki da shi. Na biyu, muna so mu ƙara tabbatarwa duniya da cewa muna tare da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A lokacin da aka zo za a yi biki na cika shekara 65 na samun 'yancin kan tarayyar Najeriya, shugaban ƙasa ya ba da umarni da cewa dukkanin jihohi har da gwamnatin tarayya ba za ta yi biki ba na wannan cika shekara 65.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.